Fuskantar barazana na wato samun larura ko kuma ma rasa rayuka ta sanadiyyar cin wannan rogo. To ko shin mene ne illa, me ya kawo wannan batu, tunda a baya ba a saba ganin hakan ba? Wannan shi ne batun da za mu duba a cikin zauren tare da ni da malamin gona, wato Dr. Wadaji Umar Lawan, ɗaya daga cikin malaman gona kuma ‘yan gwagwarmaya akan batun da ya shafi harkar noma da kiwo a wannan ƙasa ta Najeriya. Dr. Wadaji, barka da shigowa wannan zaure.
Barkanka dai.
Dokta, wani batu da yanzu ya addabi al'umma shi ne wannan ibtila'i na rogo da kusan a jihohi da dama haɗe da wannan jiha da muke ciki an samu ibtila'i na cin rogo, an rasa rayuka ko kuma a kwanta jinya. Me ya kawo wannan matsala a wannan wanda ba a saba gani?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka yi doguwar shimfiɗa, ita rogo tana da kaloli daban-daban, wato wadda ake cewa cassava, wadda hukumar tantance iri ta ƙasa ta tantance sahihai kala daban-daban daban-daban. Muna da kala 51 a Najeriya baki ɗaya waɗanda hukuma ta sahale, ta yarda, ta amince ana aiki da su. Amma kuma su rogon sun kasu kashi nau'i uku. Akwai nau'i na ɗaya da yake da sitati wajen kashi 70 zuwa kashi 80 a cikinsa, wadda ake aiki da shi a manya-manyan kamfanoni kama daga gida Najeriya zuwa ƙasashen waje. Sannan akwai nau'i na biyu wanda shi wannan abun nan starchin da ke cikin shi ɗin, content wannan ita ɗan element ko content ko kuma mu ce sinadari da Hausa kenan da ke cikin wannan rogo, ita kuma bata wuce rabin kashi ba. Wato a maimakon wancan zai yi kashi 80 ko kashi 70, shi bai wuce kashi 35 zuwa kashi 40 a cikinsa ba, yana tsaka-tsakiya. Sannan akwai kashi na ƙarshe wanda shi ne wannan sinadarin kwata-kwata bai wuce kashi 100 a cikinsa ba. To shi mai kashi sinadari kashi 100 wanda shi ne al'umma suke dafawa su ci a gidajensu, ka gan shi a kan yara ana talle da sauran wurare. To amma a bana shekara ta 2024 nan, saboda an shiga matsatsin halin yunwa a ƙasa baki ɗaya, tun wajajen shekara ta 2022 aka fara shiga, to a ƙarshen shekara ta 2023 mutanenmu da suke zuwa fatauci arewa, amma arewa ta ƙarshe tsakaninmu da kudancin Najeriya, wato kamar irin jihar Benue ko kuma waɗansu yankunan Taraba, to sun ɗauko kalan tsirran rogo wadda da ba shi muke shukawa tun na dauri, wadda kaka da kakanni ake shukawa a nan arewa ba, don na can ya fi ba da ‘ya'ya kuma ya fi girman ‘ya'ya. Sannan akwai fari, akwai ja, akwai kuma mai ɗan brown brown kamar ruwan ƙasa haka kenan, kashi uku, kamar yadda na raba ma nau'in gidajensu kashi uku, to haka kalolin ma ya rabu kashi uku. To ƙilan su masu kawo rogon nan ba su tsaya sun yi bincike sun yi tambayoyi ba, ko da in ka je gonar rogo a jihar Benue ko a jihar Taraba, za a ce maka wannan rogon fa ban da ci, shi muna yin shi ne muna yin okoro, okoro kuma in an yi shi mafi rinjaye za a kai shi manyan kamfanoni ne da za a je a sarrafa waɗansu abu daban. Wannan kuma shi ne wanda za a iya ci, amma shi ma sai an masa abu kaza. Wannan kuma direct ne na ci. Balle mafi rinjayen jihohin da ake yin wannan rogo, kama daga irin su Ibadan, Oyo, Ogun, dama su ba su yin irin namu wancan local na last ɗin wanda ake kamawa a dafa a ci ɗin nan, ana saida shi na ₦50, na ₦100, na ₦200 a kan yara. To dama su can yammacin Najeriya da kuma jihar Benue, 80% ko 90% na manoman rogo a jihar Benue da Taraba da Nasarawa State ba su yin wannan kalan namu da na ci ɗin, sun fi yin sa na sayarwa, domin su sun ɗauke shi ne kamar sana'a ne, wato kamar a ce mu a arewa muna yin riɗi ko kuma muna yin waken soya da dangunan ire-iren waɗannan kayayyaki da suke kawo mana kuɗi. To in ka je ka Benue, ba su yin waken soya da yawa har da ya yi fice ya yi suna, ba su yin riɗi da yawa da ya yi fice ya yi suna, amma ma'anar ma taken jihar Benue home of basket, wato kwando kenan. Shi wannan kwandon za ka gan shi kowanne kalan kaya, da na ci ne da na sha ne, ga shi nan dai kala daban-daban daban da Allah ya huwace wannan kayan marmari, ya huwace wannan jiha.
Alhaji Wadaji, wani batu shi ne rogon nan kusan shekaru da dama ake amfani da shi, amma ba a taɓa ganin wannan ibtila'i ya faru ba sai a wannan. Bincike ya nuna da cewa ba a rasa nasaba da kamar yadda ka faɗi, shigo da wasu iri na zamani da aka kawo, kamar wanda ake yin starch ko garin kwaki ko wani Abinci da wannan rogo, wanda a baya ma manoman rogon nan suna noma irin wancan rogo, sai dai saɓanin lokacin ba a shiga tsanani ko yunwa ko na halin matsin rayuwa da ake ciki, wanda wasu suke ganin akwai zarge-zarge da yake nuni da cewa wannan rogo da ake amfani da shi yanzu kusan wasu ɓata gari ne suke sato rogo da ba su san wane irin rogo ba ne, su shigo da shi su sayar, yayin da mutane kuma suke siya su dafa a matsayin abinci. Wane mataki ya kamata a ɗauka in haka ya tabbata?
To a nan su masu gonar rogon, kusan da dukkan inda ake yin rogo za ka ga an shingace shi, an masa wato katanga, ba wai sai ta gini ba, amma dai za ka ga wasu za su sa waya, wadda ba su da ƙarfi a waya za su sa ƙaya, wadda ba su iya yin ƙaya za ka ga an ciro hannun bishiyoyi, an zo an kakkafa, an kakkafa, an kakkafa, an dafa, an shingace shi. To waɗannan shinge-shingen da ake yi da sauransu, saboda yanzu halin yunwa da aka shiga, wannan shi kaɗai ba zai magance wannan matsalar ɓata gari da suke ɗauko rogo su kawo wa al'umma don sayarwa ba, wadda su ba su noma ba, kuma ba su san ya ake nomansa ba, sannan ba su je sun samu masu gonakin su ce musu suna son rogo ba, balle su ce musu ga wadda muke amfani da shi, ga wadda ba mu amfani da shi. A nan ta gefe ɗaya ina kira ga manoman rogo su sa masu gadi a gonakinsu, shi ne mataki na ɗaya. Manoman rogo su tabbatar yadda suke zuwa gida su yi bacci, to da daddare su samu matasa da za su ɗauki nauyinsu su biya, duk ilahirin inda gonar ta yi suna zagayawa. In safiya ta yi, ƙilan su su je su yi bacci, su kuma su zo su yi harkar sayar da kasuwarsu. In dare ya yi, su sun koma gida sun gaji suna hutawa, su kuma waɗancan dama da rana an hana su aikin su su yi bacci, da daddare suna monitoring da supervision, wato suna kallon gonar, me zai faru, wa zai shigo gona. To wannan mataki na ɗaya kenan. Sa'annan mataki na biyu, su manoma rogon nan, tunda yanzu an samu wannan ibtila'i ya zo shi, kuma akwai kalar nau'o'in rogon nan daban-daban. Yanzu idan ka ɗauke mu jihar Arewa, jihohin Arewa guda 19 da Abuja kala 20, a Arewa muna yin rogo ne kala tara, wadda mu a da jihar Gombe, misali a Gombe muna amfani da rogo ne kala ɗaya, amma yanzu ko da a banan nan an samu kalar rogo nau'i daban-daban ya kai kamar kala biyar, kala shida da ya shigo jihar nan, wadda ya zo ya sirku da na da. Ka ga ta yiwu ma in suka kalli abin da ya ba su na tsaba, wato yield kenan, bayan an yi girbinsa, ka ga za su ma kautar wancan tsohon rogo da suke sayarwa su komo sabo. To su ma manoman a nan akwai ƙalubale a gare su, inda za su tafi su je su nemo rogon nan, su tambayi wanne ne ake ci, wanne ne ba a ci. Wadda ba a ci, to su tabbatar da sun yi shi, sun shingace shi, sun killace shi wuri ɗaya, kuma su tabbatar da cewa dukkan abin da za su yi ba a samu wani mahaluki da zai zo ya je ya ɗauki wannan abu don cutar da al'umma ba. Domin in ya kayi, shi ma mai gonan yana da gudunmawa, tunda in da bai ankara ba, yanzu an fara musu sata. Yadda mai riɗi yake sa mutane suke gadin gonarsa da kwari da baka da dangunan ire-irensu da karnuka, to su ma masu rogo su sa a yi gadin gonakinsu da waɗannan karnuka da masu kwari da baka da nau'in abubuwan da bai dawo ya saɓa da abin da hukuma ta yarda na sharaɗin ka je ka yi aikin gadi da shi ba.
Na'am. To baya ga wannan matsala, bari mu duba ɓangare guda da kusan a 'yan kwanakin da suka gabata hukumar Harvest Plus da kuma gwamnatin jihar Gombe sun yi yunƙuri na haɗin gwiwa domin samar da mafita ko kuma wata taswira ko wani kundi ko tsari da zai ƙunshi bayanai na manoman jihar Gombe da kuma filin noma da irin girman kadadun noma da ake da shi da kuma irin ƙasar da jihar Gombe take da shi da me da me da me za ta iya nomawa. Wanda wannan tsari kana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki da suka gudanar da wannan tsari. To dokta, sannan aka jiyo gwamnan jihar Gombe yana batun a halin yanzu a iya noman rogo kaɗai an samar da kadada ko hekta sama da 5,000 da za a noma rogo a jihar Gombe. A wannan gaɓan mene ne ko wane kira kake da shi musamman ga ita gwamnatin jihar Gombe da kuma manoman jihar Gombe, idan aka ce taswirar nan ta fito, ta ina za a samu cin gajiya da kuma bunƙasa harkar noma a jihar Gombe?
To alhamdulillahi, na farko ina jawo hankalin al'umman jihar Gombe da kuma ƙasa baki ɗaya da kuma al'ummar Arewa. Kada su tsoraci rogo, kada su ƙyamaci rogo, kada su nisanci rogo, domin rogo abinci ne da kullum yake rage wa al'umma farkon relief ɗin samun halin da ake ciki na abinci. Domin idan ka lura yanzu muna watan 8, mun doshi watan 9, ka ga kashi 90 ko 95 na abincin da muka shuka a gona, idan ba gero ba. Shi ma kasancewar mun samu canjin weather damuna bana saboda yanayin sauyin yanayi, geron bai kai ga ya bushe an fara fidda shi kasuwa ba. To rogon yana rage wa al'umma raɗaɗi, domin in ka duba kuɗin masara tsohuwa, babu ita da yawa a kasuwa, sannan kuma kuɗinta ya yi sama, ya doshi 100,000. Sannan idan ka duba kuɗin shinkafa, ita ma ta yi ƙaranci, ta yanke, farashinta ya yi sama. To wannan rogon yana sauƙaƙawa al'umma, kuma shi abu ne ga babu mai ƙaramin ƙarfi cewa babu gidan Alhaji wane. Idan ka je ka gidan Alhaji wane da rana, idan yana cin shinkafa kwano 7, yana siyan shinkafar nan ₦2,000 zuwa 2,500 kowane kwano ɗaya. Kaga idan ka yi sau bakwai, amma in zai je ya samo rogo na ₦3,000 a yi abinci a gida, kowa ya ci, ana dariya ana annashuwa, kaga ai an samu sauƙin cost ɗin kuɗi. To don haka rogo abu ne na abinci da yake sauƙaƙa halin tsada da ake ciki da kuma halin yunwa da ke ƙoƙarin ya riƙe mutane kafin na sabuwar damuna da aka yi abinci ya zo shi. Ina jawo hankalin al'umma su karɓi noman rogo, su karɓi noman rogo, su karɓi noman rogo, domin ni ganau ne, ni shaidau ne, ba ji nake yi ba. Idan ka je ka jihar Benue, aka ce maka wajajen watan 11, watan 12, watan 1 zuwa watan 2, biliyoyin nerori ke shiga aljihun manoman rogo, domin a lokacin rogo ya kai ya fito, an ɓare shi an shanya, kamfanoni sai ka ga sun yi ca, har kokuwa ake yi. Za ka iya sayar da kayanka yanzu ₦2,000, a take wani ya zo ya ce maka ya baka 2,300, kana tsaye wani ya zo ya ce ya baka 2,500, saboda shi ba abinci ba ne da muka saba yi da shi yau da kullum, abu ne da kamfanoni suke mu'amala da shi. Don haka mai girma gwamnan jihar Gombe yana son ya ƙara wa al'ummar jihar Gombe ƙarin kuɗin shiga ne a harkar noma, domin idan aka bunƙasa wannan harkar noman, ba gwamnati ne za ta sa kuɗin a aljihunta ba, manoma ne za su sa kuɗaɗen nan a aljihunsu. Kuma ina kira ga mai girma gwamnan jihar Gombe, wannan focus da ya yi na hekta 5,000 ɗin nan, ina kira da babban murya da a yi double ɗinsa ya komo kamar hekta 500,000 ko hekta 700,000, a inganta shi, a buɗa shi, domin za a samu albarka da alheri zai shigo jihar Gombe, za a samu kamfanoni za su shigo jihar Gombe da dangunan ire-irensu.
A ƙarshe, ina saƙonka?
Saƙona na ƙarshe ga manoma, ina musu fatan alkhairi a damunar bana, kuma wannan hali da aka shiga na an samu rashin rayuka, an kuma samu waɗansu sun je asibitoci sun kwanta, Allah ya ba su lafiya sun murmure. To waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ya ba su lafiya, waɗanda kuma suke jin tsoro da shakkun cin rogo, a'a, kar su ji tsoro da shakku da kokwanton cin rogo, a dai duba nau'in wanne kalan rogo ne, a je a ci gaba da mu'amala da shi. Za mu ci gaba da wayar da kan al'umma har a fahimci ga inda kalar rogon da za a ci, ga kalar rogon da na kasuwanci ne wannan.